Malam Awwal, bari in faro ta kanka daga ƙarshen ƙarshe, daga matashi, saboda kanka ya fi ɗaukar ɗumi. A miji, me za ka ce dangane da sake wato dawowar wannan mummunan abu? Wani irin matakai kuma ya kamata a ce ita banda kira da shugaban ƙasa ya yi na cewa lalle lalle a lalubo wanda suka yi wancan laifi a Bokkos ɗin nan, a hukunta su, a yi musu abin da shari'a ta dace, a kuma haƙurƙurtar da mutane, a kwantar da hankali, sai kuma ga wani sabon abu ya sake faruwa kwana 2 ko 3 kenan za mu ce a tsakani. Me za ka ce dangane da wannan? Mu ji naka sharhi.
To, abin da ke faruwa, Hajiya, abin tashin hankali ne kuma abin aitar ne. Afuwa. Kullum ana kashe mutane, wani abin da bai faru ba ana azuzuta shi, musamman a kafafen sada zumunta. To amma maganar gaskiya, a jihar Filato ana kashe mutane, kuma mutanen da ake kashewa kowane ɓangare ne, saboda akwai waɗanda suke cewa ai musulmi ake kashewa, akwai waɗanda suke cewa waɗanda ba musulmi ba ake kashewa. Kowane ɓangare kashewa ake yi, saboda waɗanda suke wannan kisan, abin kusan ba irin wanda aka saba ba ne a jihar Filato. Wani irin yanayi ne na rashin tsaro ya kunno kai, wanda waɗansu masu kama da masu satar mutane sai su zo su kama gari gaba ɗaya, su kashe kowa, su ƙona garin. Ina irin a baza kowa ya rasa, wadda kuma kamar an hudawa aka yi da aka tsaga aka ga jini. In gaskiya ta zo faɗanta muke yi. Tun zuwan Gwamna Caleb Mutfwang, kai tun kafin ya ci zaɓe, akwai waɗanda suke cewa ai suna fata ya zo saboda su ramuwar gayya ko kuma su ci karansu babu babbaka, saboda gani suke yi za su samu wata dama, ko da ba kai tsaye ya ba su goyon baya ba, amma gani suke yi kamar ai wata dama ce ta same su abin da suka ga dama. Babu shugaban da zai so a ce a ƙarƙashin shi ko a lokacin mulkin sa irin abubuwan nan suke faruwa. To amma gaskiya, kamar yadda na ji manyanmu suna faɗa, shine ya kamata Caleb Mutfwang ya yi waiwaye, ya dubi yadda Samuel Bako Lalong ya yi mulki. Wannan bawan Allah mutumin jihar Filato ne, ba musulmi ba ne, amma ya yi zama na amana da kowane ɓangare a jihar Filato. Kowa ya ji cewa yana da shugabanci. To amma maganar gaskiya, Hajiya, tun daga zuwan Caleb Mutfwang, abubuwan da suka fara faruwa shine naɗe-naɗe. Dama ai daga an rantsar da mutum ya zama shugaba, abin da zai biyo baya shine ya fara ba da portfolio. To daga nan aka kafa kwamiti na bincike kan wani abu da ya faru na rashin tsaro. A cikin kwamitin gaba ɗaya ɓangare ɗaya ne, babu wani ɓangare. Ya za ka ce za a yi wa ɗaya ɓangaren adalci? Ya za ka ce hankalin mutane zai kwanta? Yanzu duk abin da yake faruwa a jihar Filato, ana zaune fa, a tsohon ministan harkokin wasanni na Najeriya, Barista Solomon Dalung, ya fito ya yi maganganu masu yawa dangane da gwamnatin jihar Filato. Kisa abin da fadar gwamnatin jihar Filato ta yi, sai ta ce Samuel shi
Solomon.
Solomon Dalung yana so zai tada hankalin al'umma a jihar Filato. Maimakon a tsaya a saurare shi, shi ma ɗan jihar ne.
Sosai.
Kuma an ma kana magana cewa wani kabila, ɗan kabilar Filato ne, ko ba ma musulmi ba ne, ko ba gaskiya ba, amma me mai kishin arewa ne, mai kishin zaman lafiya ne. To wannan abubuwan da suka fara faruwa, gaskiya ƙofa suka samu, wanda dole ne idan muna da gwamnati ta tsakiya, gwamnati tarayya mai ƙarfi, kamar yadda lokacin tsohon shugaba Olusegun Obasanjo abubuwa suka faru, waɗansu maganganu suka kai ga kunnensa, ya sanya dokar ta ɓaci a jihar, har ta kai ga ya baiwa soja riƙon jihar. Idan Caleb Mutfwang ba zai yi abin da ya kamata ba, ba buƙatar a ci gaba da karkashe mutane. Kuma wannan batu yana daga cikin batun da aka tattauna a Borno lokacin da ana gada a shekaran jiya da jiya majalisar sarakunan arewacin Najeriya sun yi zama a Borno. Yana daga cikin abin da suka ɗauko, inda suke cewa kashe-kashen nan lokaci yayi da za a daina, saboda yi ake yi, duk abin da ake yi za a iya denawa. In abu ne yake faruwa da kanshi, a ce faruwa kawai yake yi, to yana da bambanci da abin da ake yi. To tun da yi ake yi, kuma waɗanda suke yin wannan abin akwai trace, za a iya bin diddigi a iya kamo ɗaya, biyu, uku. Idan aka kama saja, za a kawo ƙarshen lamarin. Abu na ƙarshe shine yadda waɗansu maƙiya zaman lafiya a Najeriya suke azuzuta abin yanzu. Tsakani da Allah, kamar yau da aka zauna kawai ake cewa kar a biyo hanyar da ta Abuja zuwa Filato saboda za a yi me, za a yi me. Tsakani da Allah, shi tashi hankali har rana ake sa masa, har lokaci ake sa mishi.
Wallahi maƙiyan zaman lafiya ne, waɗanda kuma idan da ana so a yi maganin su, za a yi maganin su. A Najeriya mun ga wanda ya soki matar shugaban ƙasa a Twitter, X kenan, aka ɗauko shi tun daga jihar Jigawa, ba a dire shi a ko ina ba sai a falanta a Bila. Ko ba gaskiya ba? To duk waɗanda suke irin wannan abun, jami'an tsaron mu za su iya, amma ban san me yasa ba za su yi ba. Amma na tabbatar Alai Sharifai da kuma Malam Abdulkarim, na san kila su bakinsa ba goro, za su iya faɗa.